Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da kasancewa tare da mu a wannan tasha mai albarka, tashar TMI Hausa TV. A wannan shiri namu na Dausayin Ramadana, wanda muke kawo muku malamai mabambanta domin mu kwasa daga cikin kogunan da Allah ya azurta su da shi na ilimi. A wannan sati muna tare da babban malaminmu, Sheikh Malam Tasi', wanda aka fi sani da Alkameruni. Malam, barka da zuwa.
Barkan ka dai, Malam Hassan.
Ya lamura, ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
Malam, muna da wasu 'yan tambayoyi da muke so mu samu amsar su daga gare ka. Tambaya ta farko, mai tambayar yake cewa me ya kamata mu yi a cikin wannan kwanaki na goman ƙarshe na Ramadana?
To bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Malam Hassan, dangane da wannan tambayar, me ya kamata mu yi a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana? Ya kamata in fara wannan amsar da wato wani muƙaddima. Wato malamai sun yi wani bincike, suka ce da a ce mutum zai rayu shekara 62 a duniya. Da mutum zai rayu shekara nawa?
62.
62 a duniya. Saboda likitoci suka ce idan mutum yana so ya samu lafiya da ƙwari a jikinsa, to ya kamata a kullum ya dinga baccin hawa 8. To malamai suka ce da a ce mutum zai rayu shekara 62 a duniya, yana bin wannan shawari na likitoci, kullum yana baccin hawa 8 a yini, to tsawon shekara 62 ɗin nan da za a yi lissafi, za ga cewa ya yi bacci ne na shekara 21. Saboda hawa 8 tsawon shekara 62 shekara 21 ne. Kaga da mutum zai rayu shekara 62 a duniya, kullum yana baccin hawa 8, to ya yi baccin shekara 21. Sannan bincike ya nuna cewa mafi yawan mutane zirga-zirgansu na yau da kullum, haura gangaro da shugulgulin da mutane suke, mafi yawan mutane suna kashe hawa 8 ne a wajen zirga-zirgansu. To kaga da mutum zai rayu shekara 62 a duniya, zirga-zirgansa da haura gangaro da shugulgulinsa zai ci masa shekara 21. To kuma abu ne sananne a wajenmu, mutum baya balaga ya fara ibadar Ubangiji alkalami ya hau kansa sai ya yi shekara nawa? Sai shekara 13.
18. Na'am.
Yawwa, mu ce ma 13, mu ɗauki mafi ƙaranci. Ina fata ka gane. Amma kafin nan fa wasanni ne na yaranta mutum yake yi. To kaga idan muka ɗauki shekara 21 da mutum ya yana bacci a cikin shekara 62, shekara 21 yana bacci. Shekara 21
yana shagulgula, yana
shugulgulinsa na yau da kullum. Jamil. Shekara 13 kuma na yaranta. Idan muka haɗa shekara nawa?
55.
Biyar. Shekara 55. Kaga a cikin shekara 62 saura nawa? Saura shekaru 7 kacal.
Shekara 7.
To kaga shekaru 7 ɗin nan, Malam Hassan, ba duka mutum ya gama su wajen ibadar Ubangiji ba. Saboda akwai wanda yake bacci sama da hawa 8.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma akwai wanda shugulgulinsa na ci masa sama da hawa 8. Ina fata ka gane. Kai dai han takaita maka, Malam Hassan. Da a ce mutum zai rayu shekara 62 a duniya, a yi lissafin adadin shekarun da ya bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, wallahi idan an samu ne, idan ya yi ibada da yawa ne, sai a samu mutum ya bauta wa Allah shekara 1 kacal. Wani kuma za ka samu wata 6 kacal ya bauta wa Allah cikin shekara 62.
Duk wannan tarin shekarun.
Duk wannan shekarun ya tafi ne a bacci da shugulguli da wasanni da sauransu. Ibadar Ubangiji bai wuce wata 6, in yi yawa shekara 1 ko wata 8 ba. To don Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka domin ka bauta masa. Allah ta'ala ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce bai halicci mutum da ɗan adam ba, sai bai halicci ɗan adam da aljan ba sai don bauta.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Yanzu mutum ya tafi gaban Ubangiji, Allah ta'ala ce na halicce ka don ka bauta mini, amma shekaru nawa ka bauta mini? Rayuwar da kai a duniya shekara 60 ko abu makamancin wannan, sai ka ce ka bauta wa Allah wata 6
Subhanallah.
ko wata 3 ko wata 5. Dan Allah kai wa kanka adalci, wani amsa zaka ba wa Allah mai girma da ɗaukaka? Wala san duba fa mala'iku.
Dare da rana bautar Ubangiji suke yi. Allah Ta'ala ce yusabbihuna laila wa nahara la yafturun. Dare da rana mala'iku bautar Ubangiji suke yi. Kai, ya zo cikin hadisi ingantacce, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inni ara ma la tarawun." Manzon Allah ce ina ganin abin da ku ba kwa gani. Sai ce wa asma'u ma la tasma'un. Manzon Allah ce ina jin abin da ku ba kwa ji. Sai manzon Allah ce aqatis sama wa huqqa laha an ta'it. Manzon Allah ce sama ta yi ƙara. Ai dole ta yi ƙara, ya cancanta da sama ta yi ƙara. Saboda me? Saboda mala'iku sun cika ta maƙil. Sai manzon Allah ce ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa malakun wadi'un jabhatahu lillahi sajida.
Ya Rab, ya Rab.
Manzon Allah ya ce ba gurin da zaka sa yatsunka guda huɗu haka a sama face zaka samu mala'ika ne ya faɗi wa Allah Ta'ala sujada. A wani ruwaya manzon Allah ce illa wa malakun qa'imun aw raki'un aw sajidun. Manzon Allah ya ce wato a sama ba gurin da zaka sanya yatsunka guda huɗu haka face zaka ga wani mala'ika yana tsaye yana bautar Ubangiji, wani kuma ya ruku'i, wani kuma ya sujada. Dare da rana bautar Ubangiji suke su mala'iku. Amma idan aka yi tashin alkiyama, me mala'iku za su ce? Za su ce wa Allah subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ma abadnaka haqqa ibadatik. Ce ya Allah, ba mu bauta maka yadda ya dace da mu bauta maka ba, ba mu bauta maka yadda ka cancanci bauta ba. Kaga fa duk rayuwansu bautar Ubangiji ne, dare da rana la yafturun. To kai, Allah Ta'ala ce ya halicce ka domin ka bauta masa. Ka ji fa mala'iku da suka gama rayuwarsu wajen bautar Ubangiji, marantar tashar kiyama suna ba wa Allah haƙuri, suna cewa ya Allah, ba mu bauta ma yadda ya kamata mu bauta maka ba. To kai ma Allah Ta'ala ce ya halicce ka don bauta, sai ka je masa ka rayu shekara 60 ko abu makamancin wannan, ka ce ka bauta masa wata 3 ko wata 6. Dan Allah kai wa kanka adalci. To Allah cikin rahamarsa da baiwansa, to sai Allah Ta'ala ya ba mu wasu garaɓasa wanda za mu riski waɗannan shekarun da suke shuɗe mana ba a cikin bautarsa ba. Daga cikin waɗannan garaɓasar da Allah Ta'ala ya ba mu, daren Lailatul Qadr. Daren Lailatul Qadr nan kuma khairun min alfi shahar, wato ya fi watanni 1000 alheri. Ma'ana han takaita maka, bawan Allah, da a ce za ka bauta wa Allah mai girma da ɗaukaka a cikin daren Lailatul Qadri, to fa za a rubuta maka lada kamar ka yi shekara 80 da ‘yan kai, ba ka ci, ba ka sha, ba ka bacci, ba ka komai sai bautar Ubangiji. Shekaru 80 da ‘yan kai idan ka tsaya kai ibadan dare ɗaya kacal.
Sannan wannan garaɓasa ce mai girma.
A ƙwarai da gaske. Sannan kuma da mutum zai ba da sadaka a cikin wannan dare na Lailatul Qadri, haka fa za a rubuta masa lada kamar ya yi shekara 80 da ‘yan kai, wata 1000 kenan, shekara 80 da ‘yan kai ya yi yana ba da sadaka, ba ci, ba sha, ba bacci, ba komai face sadaka yake bayarwa. Mana duk aikin alherin da mutum ya a wannan daren, to za a ninka masa kamar ya yi shekara wato 80 da ‘yan kai yana wannan ibadar. Wallahi Malam Hassan, akwai wanda zai rayu shekara 60 ko kuma shekara 50 ko abu makamancin wannan, ko shekara 30, amma ya je lahira a cikin takardansa sai ya ga an rubuta masa ya yi shekara 1000 ba abin da yake face ibadar Ubangiji.
Ya Allah.
Sai ga an rubuta masa shekara 1500 ba abin da yake face ibadar Ubangiji. Ko kuma ya ga an rubuta masa shekara 2000 ba abin da ya face ibadar Ubangiji, alhali bai rayu a duniya ba face shekara 30 ko 40 ko 50 ko 60 ko 70 ko abu makamancin wannan. Ya aka yi ya samu waɗannan shekaru na ibadar Ubangiji? Saboda ya mayar da hankali ya yi ibada a cikin daren Lailatul Qadr. Kowane watan Ramadana sai ya samu wato a ladar ibadar shekara 80. To sai ka ga shekaru masu yawa ya tara su, an rubuta a littafinsa ba abin da yake face ibadar Ubangiji. To kaga wannan falala ne mai girma wanda bai kamata mu yi sakaci ba.
Ƙwarai da gaske.
Wato ɗaya daga cikin magabata, ka ji abin da yake faɗa. Yake cewa wallahi da a ce wannan dare na Lailatul Qadri a cikin shekara aka ce mu nema, ya ce wallahi shekara guda ba zan yi bacci ba, zan dage da ibada, ya ce wallahi sai na riski wannan daren. Yace shekara guda da zai tsaya sai ya samu wannan daren. To ƴan uwa mu tuna fa, Allah mai girma da ɗaukaka ya mana sauƙi, ba a shekara aka ce mu nemi wannan daren ba. Ai mana sauƙi aka ce a wata ɗaya ne, watan Ramadana.
Watan Ramadana ɗin ma sai aka sake mana sauƙi, aka ce a goman ƙarshe.
A dare ɗaya.
Yau aka ce dare ɗaya, amma mu nema a goman ƙarshe. To amma sai ga a goman ƙarshe ɗin nan mutane da yawa suna sakaci, ba su mayar da hankali wajen ibadar Ubangiji domin samun wannan dare mai albarka. Dan Allah in aka dafa mu manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗan gatan Allah, wanda duk halittun Allah babu mai darajarsa. Amma manzon Allah fa idan goman ƙarshe na Ramadan ya shiga, kamar da Nana Aisha ta faɗa, ta ce shadda mai izara. Manzon Allah kan yi ɗammara. Kaga wannan kinaya ne na me? Na ƙoƙari. Manzon Allah kan yi ɗammara yi wajen ƙoƙari na ibadar Ubangiji. Wa aiqaza ahlahu, manzon Allah yakan tada iyalinsa gabaki ɗaya, ce a tashi a ta ibadar Ubangiji. Wa ahya lailahu, manzon Allah kan raye darensa ne gabaki ɗaya goman ƙarshen nan, ba abin da yake face ibadar Ubangiji. Kai daga ƙarshe ma manzon Allah kan sallami duniya ne gabaki ɗaya, manzon Allah ya je shiga itikafi, ba ruwansa da duniya, ya dukufa a masallaci yana itikafi, ba abin da yake face ibadar Ubangiji. Idan manzon Allah ɗan gatan Allah yana wannan ƙoƙarin a cikin goman ƙarshe na watan Ramadana, ni da kan da zunubai suka yi mana yawa, ni da kan da sakacinmu suka yi yawa, me yasa ba za mu dage a cikin waɗannan kwanaki na goman ƙarshe domin wato samun wato wannan falala na daren Lailatul Qadr ba? Wato abin da ya kamata mu yi a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe shine mu take damtse, mu yi ɗamara kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi domin raya dararrakin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana.
Sheikh, jazakumullahu khairan.
Amin wa iyyakum.
Wato wasu fa'idoji da na ji kana faɗa, sai na ji cewa to fa ba dan irin su daren Lailatul Qadr da Ubangiji ya sanya wa bayi ba, to da ba za a kai labari.
A ƙwarai da gaske, Malam Hassan.
Ba za a
kai labari ba. Mun da Allah zai tsayar da mu ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, shekaru nawa ka bauta min, me za mu ce wa Allah?
Gaskiya ne. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya
Tambayar mu na gaba shine, shin akwai wani abu da za a faɗa wa mutane wanda zai zaburar da su wajen cimma ko wajen samun wannan garaɓasosi na cikin wannan kwanaki 10n ƙarshe?
Eh to, babban abin da za a faɗa wa mutane, ya kai ɗan uwa mai kallo da saurare, dan Allah yanzu idan aka ce maka wannan shine Ramadan ka na ƙarshe a duniya, dan Allah za ka yi irin wannan sakacin da kake yanzu? Kada ka manta, ya kai mai kallo da saurare, shekaran da ya gabata akwai ‘yan uwa da abokai da maƙota da mutane da yawa waɗanda muka san su wancan shekara muna tare da su a cikin watan Ramadana, wannan shekaran babu su. Kuma wallahi 99.9 na cikin waɗanda muka yi wancan Ramadan da su amma yanzu suna kaburruka sun rasu, 99.9 cikinsu wallahi ba su taɓa tunanin cewa wannan Ramadan ɗin zai zo babu su ba. 99.9 duk sun yi tunanin cewa wannan Ramadan zai zo ya same su, amma Allah bai ga dama ba, yanzu suna kaburruka. To bawan Allah, babu mamaki Ramadana mai zuwa babu kai, wannan ba abun mamaki ba ne ko kuma babu ne. Don haka in dai kana son abin da zai zaburar da kai wajen ibada a cikin wannan wata mai albarka, cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana, to ka ƙaddara kamar wannan shine ƙarshen Ramadana ɗinka. Wallahi bawan Allah, kana cikin ni'imar Ubangiji, ka gode wa Allah. Yanzu akwai biliyoyin mutane a kaburruka suna fata a tada su, wallahi su riski ko da kwana ɗaya ne na wannan wata na Ramadana, amma babu dama. Kamar da Ibn al-Jawzi yake faɗa cikin littafin At-Tabsira, ya ce law qila li ahli al-quburi tamannaw latamannaw yawman min Ramadana. Yace da za a ce wa ƴan waɗanda suke cikin kaburruka mamata, ku yi burin abu ɗaya kacal a baku shi, ya ce wallahi da za su yi burin a tada su su riski yini ɗaya kacal kawai na Ramadana, su dage da ibada da istighfari da karatun Alkur'ani, su dage da abin da zai kusanta su da Allah. Da a ce za ba su abin da suke buri, to da za su ce a rayar da su yini ɗaya kawai na Ramadana su yi abin da ya dace. To gashi kai yanzu bawan Allah kwana 30 na hannunka, ka bar 20 sun shuɗe, to ga goman ƙarshe, nuna wa Allah jarumtarka, tsaya ka dage da ibada. Bawan Allah, wannan kwanaki 10n da Allah ta'ala ya baka dama ka riske su, ba ƙaramin ni'ima ka samu ba, ba ƙaramin ni'ima ba ne. Yanzu akwai mutane da yawa a kaburruka suna neman wannan ni'imar. Ya zo cikin hadisi ingantacce wanda Abdullahi ibn Mubarak ya fitar a cikin littafinsa Az-Zuhud.
Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kalli wani kabari sabon binnewa, sai manzon Allah ya nuna wannan kabarin, sai manzon Allah ya ce raka'atani, manzon Allah ya ce raka'o'i guda biyu, khafifatani, waɗanda suke ba su da tsawo, bima tahqiruna, ku kuke renawa, raka'a biyu wanda kai kake renawa, wa tanfilun, wanda kuke za ku yi nafilan shi amma kuna renawa. Manzon Allah ce ziduhuma hadha fi amali ahabbu ilayhi min ad-dunya wa ma fiha. Manzon Allah ce wallahi wanda ke cikin kabari ɗin nan, raka'a biyun da ku kuke renawa, to wallahi da za a dawo da shi duniya a bashi zaɓi, a ce ko dai a basa duniya da abin da ke cikin duniya, ko kuma a basa dama ya sallah raka'a biyu kacal, ya zaɓi ɗaya daga ciki. Manzon Allah ce wallahi da zai zaɓi raka'a biyu ne ya bar duniya da abin da ke cikin duniya, saboda ya gane muhimmancin damar da za a basa na me sallah raka'a biyu kacal. Babban dama ne wallahi wanda suke cikin kaburruka da za a dawo da su duniya, ce ko da a ba su duniyan nan da ƙyale-ƙyalen da ke ciki gaba ɗaya, ko kuma a ba su dama su yi sallah raka'a biyu su ƙara ayyukansu na alheri. Manzon Allah ce wallahi sallah raka'a biyu za su zaɓa. Yanzu suna buri waɗanda suke cikin kaburruka su samu wannan damar da muke da shi, su tashi su yi ibadar Ubangiji ko da raka'a biyu ne su ƙara cikin ayyukansu na alheri, amma babu dama. Amma kai yanzu gashi ka samu dama, kai gashi Allah ta'ala ya kawo ka khairu layali duniya, mafi alherin dararrakin duniya, gashi kana ciki, wanda zaka samu dare ɗaya na Lailatul Qadr wanda ibada ciki ya fi shekara 80, amma kana sakaci, ba za ka take damtse ba. Wallahi waɗanda suke cikin kaburuka ba ma raka'a biyu ba, kamar da ya zo cikin littafin Al-Isti'dad lil Maut wa Su'al al-Qabr na Zainuddin al-Ma'bari, ya ce akwai wani bawan Allah, dan uwansa ya rasu, sai kalle sa a mafarki, sai ce alhamdulillah. Sai wannan dan uwan nasa ya ce wallahi wannan kalmar da ka faɗa alhamdulillahi, da a ce zan dawo duniya a bani dama in ce alhamdulillahi kaɗai, ya so a ɗauki raina in samu ladar cewa alhamdulillahi, ya ce wallahi ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha, ya fi soyuwa gare ni sama da duniya da abin da ke cikin duniya gabaki ɗaya, in ce alhamdulillah. Akwai wanda suna burin yanzu su dawo duniya su ce subhanallah kawai su a ɗauki ransu su sake mutuwa su samu wannan ladar, ko su ce astaghfirullah su samu wannan ladar, amma babu dama saboda me? Suna cikin kabari. Kabari gida ne na sakamako, babu aiki. Mu kuma yanzu muna gidan duniya, gida ne na aiki, babu sakamako. To ya kamata mu take damtse, mu kaddara wannan ni'imar da Allah mai girma da ɗaukaka ya mana, mu dage da ibada, kada sai mu ma mun riski kanmu a cikin kaburruka mu fara cewa rabbi rji'un, mu ce ya Allah dawo da mu duniya ko da raka'a biyu mu yi, ya Allah dawo da mu duniya ko da istighfari mu yi, a ce babu dama. To tun yanzu akwai dama a hannunmu, to mu take damtse mu yi abin da ya kamata domin neman kusancin Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya
Allah ya saka da alkhairi. A tambayan mu na gaba shine, to wane irin haɗari mutum yake fuskanta game da sakaci da zai yi na ƙin yin ibada a waɗannan kwanaki na goman ƙarshen Ramadan?
Wato Malam Hassan, Ramadan yana da alkawari guda huɗu.
Na'am.
Ramadan yana da wasu alkawura guda huɗu wanda Allah ta'ala ya yi su ta harshen ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama. Kowa yi wa kansa hisabi. Shin waɗannan alkawura na Ramadana ya tsaya ya cika su, ya yi su yadda ya kamata? Bari mu fara da alkawari na farko. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce wanda mafi yawancin mu haddace. Manzon Allah ya ce man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Manzon Allah ce dukkan wanda ya tsaya ya yi azumi a cikin watan Ramadana yana mai imani da ƙaunar samun lada wajen Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta masa duk abin da ya gabata na zunubansa. Bawan Allah, ka cika wannan alkawarin kai azumi cikin watan Ramadana, to alhamdulillah. Amma sauran alkawari na biyu, tambayi kanka, shin ka cika wannan alkawari na biyu kuma? Sai manzon Allah ya faɗa ya ce man qama Ramadan imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Manzon Allah ce dukkan wanda ya tsaya yayi ibada na sallolin dare a cikin watan Ramadana, to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Duk wanda ya tsaya sallan tarawihi da sallan tahajjudi a goman ƙarshe na Ramadana. Dan Allah, bawan Allah, tambaye kanka, shin ka cika wannan alkawarin? Shin akwai wasu dararrakin da suka tsere maka na sallan tarawihi, sallar ashan? Wallahi ko dare ɗaya ne ya tsallake maka, bawan Allah, baka cika wannan alkawarin ba.
Lalle ba kai wa kanka adalci ba. Ma'aiki ya ce duk wanda ya tsaya wannan ibada na sallan dare, sallan tarawihi da sallan tahajjudi, duk zunubansa za a gafarta masa. Shin bawan Allah, ka cika wa Ramadan wannan alkawarin? Ka tsaya kai sallan dare? Ya labarin sallan ashan? Ya labarin tahajjudi? Gashi dai waɗanda suka ci riba sun ci riba, sun tsaya. Wani zaka ga bawan Allah ko raka'a ɗaya bai taɓa tsere masa ba tun da aka fara sallan ashan. Haka nan sallan tahajjudi a goman ƙarshe ko raka'a ɗaya ba zai tsere masa ba. Bawan Allah, tambayi kanka, yiwuwa kana sakaci, sallar asuba ma ba ka yi a cikin jam'i. Dan Allah, ka cika wa Ramadan wannan alkawarin? Sallan farilla ma kana sakaci, ba ka yi a jam'i, ko kuma wasu raka'o'i suna tsere maka, daga baya kake biyan su. Ina kuma ga sallar nafiloli? Dan haka ga alkawari na biyu, tambayi kanka ka bawa kanka amsa. Man kama Ramadan imanan wa ihtisaban, shin ka cika wannan alkawarin? Gufira lahu ma taqaddama min zambihi, za a gafarta wa mutum. Ka cika wannan alkawarin? Idan ka cika, to alhamdulillah. Ga alkawari na uku, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kama lailatul qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Manzon Allah ya ce dukkan wanda ya tsaya yayi ibada a cikin daren Lailatul Qadri, to duk abin da ya gabata na zunubansa za a gafarta masa. To bawan Allah, gashi mun shiga goman ƙarshe na Ramadana, wanda ake sa ran wannan dare na Lailatul Qadri na ciki. To ya labarin sallan dare? Shin ka dage domin samun wannan dama na ƙarshe cikin alkawarukan Ramadana, domin riskan wannan dare na Lailatul Qadri a gafarta maka zunubanka, ko kuma har yanzu baka gushe ba, kana cikin rabkana, baka farka ba har yanzu? Ga Ramadan yana sallamar mu zai tafi. Bawan Allah, ya kamata ka dage a cikin waɗannan kwanakin da suka saura domin samun wannan alkawari na ƙarshe na cewa in dai ka tsaya daren Lailatul Qadri, to duk abin da ya gabata na zunubanka za a gafarta maka. To sai alkawari na ƙarshe mai haɗari. Wannan alkawari na ƙarshe, Malam Hassan, yana bani tsoro ƙwarai da gaske. Saboda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama wata rana yana zaune, sai aka ji ya ce amin. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, muka ji ka ce amin? Sai manzon Allah ce zu mala'ika Jibrilu ya zo ya mummunar addu'a. Mala'ika Jibrilu ya ce ragima anfu rajulin adraka Ramadan wa lam yughfar lahu. Manzon Allah ya ce ya taɓe, ya yi asara, ya bunu, ya shiga uku, an turbuɗe hancinsa, dukkan wanda ya riski watan Ramadana sannan bai tsaya ya yi ibada wadda ta dalilin waɗannan ibadan Allah ta'ala ya gafarta masa zunubansa ba, ya taɓe, ya yi asara, ya bunu, ya shiga uku. Mala'ika Jibril ya wannan mummunar addu'ar, manzon Allah ya ce amin. Kaga wannan addu'ar ya karɓu saboda shugaban mala'iku shi yake yi wannan addu'ar, yayin da kuma shi ya ce amin.
shugaban halittu kuma
Kaga wannan addu'ar ya karɓu. Don haka bawan Allah, Allah Allah, a cikin waɗannan kwanakin da suka saura ka dage kai ibada domin kada wannan mummunar addu'ar ya hau kanka. Ka yi ƙoƙari kada Ramadana ya fita face da gafarar zunubanka. Ka yi ƙoƙari a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe ka dage da ibada domin Allah ta'ala ya gafarta maka zunubanka, kada ka shiga cikin wannan mummunar addu'ar da mala'ika Jibrilu ya yi na cewa ya taɓe, ya yi asara duka wanda ya riski Ramadana sannan ba a gafarta masa ba. Sannan akwai wani hadisi, Malam Hassan, wanda Imamu Tirmidhi ya ruwaito, shi ma yana ba da tsoro ƙwarai da gaske. Wata rana watan Ramadana ya shigo, sai manzon Allah ya ce wa sahabbansa, inna hadha shahr qad hadarakum. Manzon Allah ce wannan wata na Ramadana gashi ya shigo muku, yanzu kuna cikin watan Ramadana. Sai manzon Allah ya ce wa fihi laila khairun min alfi shahr. Manzon Allah ce a cikin watan Ramadana akwai dare guda ɗaya wanda ya fi watanni 1000, daren Lailatul Qadri kenan. To ga jumlan da ke ba da tsoro ɗin. Sai manzon Allah ya ce man hurimaha faqad hurima alkhaira kullahu. Manzon Allah ce dukkan wanda aka haramta masa daren Lailatul Qadri, bai samu riskan daren Lailatul Qadri ba, to haƙiƙa an haramta masa alheri gaba ɗaya, ya rasa dukkan alheri. Wallahi da a ce yana da duniya da abin da ke cikin duniya amma bai riski daren Lailatul Qadri ba, manzon Allah ce wallahi an haramta masa alheri gaba ɗaya, bai da komai, yayi asara, ya taɓe. Man hurimaha faqad hurima alkhaira kullahu. Manzon Allah ce dukkan wanda aka haramta masa daren Lailatul Qadr, to an haramta masa alherai gabaki ɗaya. Sai manzon Allah ya ce wala yuhramu khairaha illa mahrumun. Manzon Allah ce wallahi ba wanda ake haramtawa Alherin daren Lailatul Qadri face mara rabo, maharumun, mara rabo. Wallahi bawan Allah, sakaci na ibada a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana to alama ne na rashin rabo. Don manzon Allah ce ba wanda ake haramtawa daren Lailatul Qadri illa mahrumun, face mara rabo, haramtacce. Don haka bawan Allah, ka tambayi kanka ya labarin ibada a cikin waɗannan kwanaki na 10n ƙarshe na Ramadana. In dai kana sakaci, wallahi ka ji tsoro, wannan alama ne na rashin rabo, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Don haka bawan Allah, ka dage da ibada a cikin waɗannan kwanaki wanda suke khairu layali duniya, mafi alherin kwanaki na duniya.
Wato a taƙaice dai ana so mutum ya zama ɗan aljanna.
A ƙwarai da gaske.
Ya zama ɗan aljanna kafin
Ramadan ya fita, an rubuta sunansa cikin 'yan aljanna.
Allah ya sanya mu ciki.
Amin ya rabbal alamin.
Malam, tambayar mu na gaba shine muke so, me yasa ake kiran Lailatul Qadri da wannan sunan?
Jamil. Wato Lailatul Qadri ana kiran wannan dare da wannan sunar ne, malamai suka ce lidiqil ardi anil mala'ikati allati tanzilu fiha. Wato daren Lailatul Qadri mala'iku sukan cika duniya maƙil. To saboda yadda mala'iku suke cika duniya, to shi yasa aka kira daren Lailatul Qadri da wannan sunan. Suka ce alqadru huna bi ma'ana diq, kamar da Allah ta'ala ce wa man qudira alaihi rizquhu, ay wa man duyyiqa alaihi rizquhu. Kamar da Allah ta'ala ce wa zannuni idha dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alaihi, ay fa dhanna an lan nudayyiqa alaihi. To suka ce alqadru huna bi ma'ana diq. Wato daren Lailatul Qadri mala'iku sukan sauko su cika duniya maƙil, ko ta ina mala'iku ne, kamar da Allah ta'ala ce a cikin Suratul Qadr,
Inna anzalnahu
fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Sai ce me? Tanazzalul mala'ikatu wa ruhu fiha. Mala'iku za su ta saukowa a wannan daren, mala'iku za su cika duniya ne maƙil. Kai wallahi da a ce za a yaye mana hijabin da ke idonmu mu kalli mala'ikun da suka sauko a wannan dare na Lailatul Qadri, to wallahi da ba wanda zai iya bacci. Da gaba ɗaya mutane za su tashi a su kwane suna bautar Ubangiji. Mala'iku ne sun cika duniya suna ta saukowa. Ka san wani abu mamaki? Mala'ika Jibrilu wanda baya saukowa duniya sai don wani lamari mai girma. Mala'ika Jibril wanda yake saukowa zamanin annabawa. Kai wasu malamai suka ce tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, to mala'ika Jibril baya saukowa duniya sai daren Lailatul Qadr kaɗai. Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Ar-ruhu a nan mala'ika Jibrilu, shi da kansa shugaban mala'ikun a daren zai sauko. Mala'iku sun cika duniya maƙil, ko ta ina mala'iku ne. Bawan Allah, kada ka yarda waɗannan mala'ikun sun cika duniya su tafi masallacin unguwarku, ga mutane sun tashi suna ibadar Ubangiji suna tahajjudi, kai kuma ba su kalle ka ba, babu kai. Su tafi gida su same ka kana shirɓine akan gado kana bacci. Bawan Allah, ba kai wa kanka adalci ba. Ga mala'iku sun cika duniya suna taiwa bayin Allah sallama, salamun hiya hatta matla'il fajr, suna taiwa mutane sallama. Amma kai kuma kana kwanci a gado kana bacci. Waɗannan mala'ikun su tafi gidanka ko ɗakinka su kalle ka, gashi kana kwanci a gado kana bacci. Dan Allah yanzu ba za ka ji kunyar mala'iku ba? In baka ji kunyar mala'iku ba, to kunyar wa za ka ji? Baka ji kunyar Allah ba ma, gashi kana kwance kana bacci. Ga mala'iku sun sauko sun cika duniya ma ga shugaban mala'iku wanda baya saukowa duniya sai zamanin annabawa, sai kuma daren Lailatul Qadri, dare ɗaya yake saukowa a shekara. Ba za ka sauko ba, ko wannan mala'ikar zai kalle ka kallo iri na rahama, ya roƙa maka falalar Ubangiji, ya maka addu'a.
Yana manta akwai bacci a kabari, shi mai bacci.
Shine akwai bacci kam na jiran mu a kabari. Me zai Mutum zai shekara 1000 ma mai yana bacci a kabari.
Akwai bacci a kabari. Ƙwarai da gaske.
Ka gani? A to duk wannan baccin da kai shekara da shekaru idan bai ishe ka ba, to wallahi baccin da za ka yi a kwanaki 10n ƙarshe na watan Ramadan ɗin ma ba zai ishe ka ba. Don haka ya kamata ka dage da ibada a cikin waɗannan kwanaki. To wasu malamai suka ce an kira Lailatul Qadr da wannan suna ne lidhiqil ardi anil mala'ikati allati tanzilu fiha, saboda duniya zai cika maƙil ne da mala'iku.
A wasu malamai kuma suka ce a'a, an kira Lailatul Qadri da wannan suna Lailatul Qadri saboda a daren Allah Ta'ala yake ƙaddara duk abin da zai faru a shekara. Wato duk wanda ka ga ya yi arziki a shekara, to a wannan daren aka rubuta zai yi wannan arzikin.
Budget ne kenan.
Yawwa, na shekara, na'am. Duk wanda ka ga ya samu sarauta a shekarar, to a wannan daren aka rubuta zai samu sarautar. Duk wanda ka ga ya samu wani ci gaba a rayuwa, to a wannan daren aka rubuta. Duk wanda ka ga ya aure, to a wannan daren aka rubuta. Duk wanda ya aure a shekara, a wannan daren na Lailatul Qadr aka rubuta masa zai aure a wannan shekarar. To bawan Allah, kana da bukatu, kana so ka yi aure, ga daren da ake rubuta budget na shekara, ake kaddara abin da zai faru na shekara. Angwaye.
Angwaye za su shiga.
Yawwa.
Ka tashi ka shiga cikin list kenan.
Shine ka tashi ka ta addu'a. Yau Allah Ta'ala zai karɓi addu'ar ka, rubuta ka cikin wanda za su yi aure wannan shekarar. Abin mamaki, wani yana so ya arziki. Yana so ya arziki, ya samu kuɗaɗe a hannunsa. To bawan Allah, ga daren da ake kaddara abin da zai faru a shekara, a daren da ake rubuta duk wanda zai yi arziki a wannan shekarar, a daren Lailatul Qadri. Kana so ka yi arziki kuma kana kwance kana bacci, tashi ka yi addu'a. Ka roƙi Allah ya rubuta sunarka cikin waɗanda za a ba su arziki a wannan shekarar. Bawan Allah, kana son sarauta, kana so ci gaba a rayuwa, kana son kaza kaza, abubuwan da kake so suna da yawa. Ga bajet na shekara, a wannan daren za a rubuce su gabaki ɗaya, amma kana kwance kana bacci. Shin kai wa kanka adalci? Ba kai wa kanka adalci ba. To idan kana son duniya da lahira, to lallai ka dage da ibada a cikin waɗannan kwanaki na goman ƙarshen Ramadana domin ka riski wannan dare na Lailatul Qadri. To wannan na biyu kenan. Wasu kuma suka ce a'a, an kira Lailatul Qadri da wannan sunan ne saboda man kama fiha asbaha lahu qadrun inda Allah. Duk wanda yayi ibada a wannan daren, to zai wayi gari yana da matsayi a wajen Allah, zai wayi gari yana cikin auliya illahi salihin. Wallahi wani daga wannan daren za a ‘yanta sa, a rubuta sa cikin ‘yan aljanna, shi da wuta har abada, ya zama ɗan aljanna. A wannan daren za a rubuta sa cikin utaqa minan nar, an ‘yanta sa har abada. Wani a cikin wannan daren za a rubuta sa cikin waɗanda za su samu aljannal firdausi. Kai, wani a cikin wannan daren za a rubuta sa cikin wanda daga sun yi addu'a Allah Ta'ala zai karɓa, ma'ana za su sa su cikin auliya illahi salihin. To duk wanda ya tsaya ibada a cikin wannan daren, asbaha lahu qadrun inda Allah, zai zama yana da daraja da matsayi a wajen Allah. Da haka bawan Allah, kana so ka samu matsayi a wajen Allah, idan kai addu'a Allah Ta'ala ya karɓa maka. Kana so ka samu matsayi a wajen Allah, Allah Ta'ala ya baka aljannar firdausi. Kana so ka samu matsayi a wajen Allah, Allah ya gafarta maka zunubanka. Kana so ka samu matsayi a wajen Allah, dukkan wanda ya tsokane ka Allah Ta'ala ya maka maganin sa. Kana so ka samu matsayi da ɗaukaka a wajen Allah, wallahi idan ka samu matsayi da ɗaukaka a wajen Allah, ka gama samun komai. Saboda in dai ka samu matsayi a wajen Allah, agnak, Allah zai wadata ka. Agnak, Allah zai wadata ka. Wa hamak, Allah Ta'ala zai kare ka, duk wanda ya taɓa ka sai Allah ya maka maganinsa. Sannan kuma wa ataka min khairai dunya wal akhirah, Allah zai baka alherin duniya da lahira in dai ka samu matsayi a wajensa. To a wannan daren ake samun matsayi a wajen Allah. Kana kwance a gado kana bacci, wasu suna samun ɗaukaka da matsayi a wajen Allah, kai kuma kana samun ci baya. To suka ce an kira wannan daren da Lailatul Qadr ne saboda man qama fiha asbaha lahu qadrun inda Allah. Wasu kuma suka ce an kira Lailatul Qadr da wannan sunan ne saboda matsayin wannan daren. Ina fata kun gane. Ma'ana idan aka ce fulanun zu qadr, ana nufin me? Zu sharaf. Yana to aka ce an ce Lailatul Qadr saboda me? Saboda dare ne mai daraja da ɗaukaka.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabb.
A ƙarshe za mu so, duk da lokaci yana ta ba mu alama, za mu so malam ya rufe mana da nasiha ta musamman game da dagewa domin cimma wannan garaɓasa ta ni'imomi da Allah ya zubo su a wannan dararraki ko a wannan ranaku na goman ƙarshe.
Na'am. Nasiha na ƙarshe, ina ganin ba adalci ba ne ga duk wani ɗan Najeriya a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana ya zama cikin addu'o'insa baya sa Najeriya a ciki. Saboda maƙiya addinin Musulunci, maƙiya arewacin Najeriya sun sa wa Najeriya ido, suna so lallai sai sun ƙirƙiro bala'i, sun ƙirƙiro musiba Bayan wanda ake ciki na talauci da yanayin rayuwa, suna so su ƙirƙiro wani bala'i da musiba na karkashe mutane a arewacin Najeriya. Amma a ce ɗan Najeriya yana rayuwa a Najeriya, sannan a cikin waɗannan kwanakin da ake sa ran addu'a na karɓuwa, bai sa Najeriya cikin addu'a. Wallahi wannan ba adalci ba ne, ba kai wa kanka adalci ba, ba kai wa ‘yan uwanka da ‘ya'yanka da iyayenka da abokanka da maƙotanka adalci ba. To na farko dai ina wasiya ga duk wani ɗan Najeriya a cikin waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana ya dage da addu'a wa Najeriya, Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya da sauƙin rayuwa, Ubangiji Allah ya kare Najeriya da dukkan sharri da fitina. Wannan na farko kenan. Sannan kuma mutum ya yi addu'a, ya roƙi Allah duk abin da yake so na alheran duniya da lahira. Amma musamman wannan addu'ar, bawan Allah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Bawan Allah, wannan addu'ar ka dage da shi a wannan 10n ƙarshe na Ramadana. Ka dage da wannan addu'ar. Nana Aisha ta tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ta ce, ya Rasulallah, idan na riski daren Lailatul Qadri, me zan faɗa a cikin wannan daren na addu'a? Wannan addu'ar manzon Allah ya bata. Manzon Allah ya ce, to ki yawaita maimaita Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Fassarar wannan addu'ar, ya Allah kai mai yafiya ne, kana son yafiya, ya Allah ka yafe min. To lallai bawan Allah, cikin addu'o'in da zaka yi, ka dage da wannan addu'ar a cikin waɗannan kwanaki na 10n ƙarshe, saboda in Allah ya yafe maka to ka samu alheran duniya da lahira. To sai addu'a na biyu. Na san bawan Allah kana son arziki da wadata da kuɗi. Na san kana son lafiya da ƙwari a jikinka, ka daɗe baka kwanta a asibiti ba. Na san kana so Allah ta'ala ya maka rahama. Na san kana so Allah ta'ala ya gafarta maka zunubanka. To matso kusa ka karɓi wannan addu'ar. Wato wani baƙauye ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa manzon Allah, ya Rasulallah, allimni khairan aquluhu, ko allimni kalaman aquluhu. Shi ya manzon Allah, koya mini wani kalmomi waɗanda zan dinga faɗa domin samun kusancin Allah mai girma da ɗaukaka. Sai manzon Allah ya ce masa, ka dinga cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar. Ka dinga faɗan wannan. Manzon Allah ya koya masa har ya iya waɗannan kalmomin, ya juya zai tafi. Ya juya zai tafi, sai sake dawowa. Da ya dawo sai manzon Allah ya ce, tafakkaral ba'is ko tazakkaral ba'is. Sai manzon Allah ya ce, lalle mai buƙata ya tuno bukatarsa. Wannan dama talaka ne, ya tuno yana da buƙata. Sai ya dawo wajen manzon Allah. Shi ya manzon Allah, wa'annan kalmomin da ka koya mini, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, hadha lillah. Yace wannan na Allah ne. Zan faɗe su ne ina yabon Allah domin samun lada da wato sakamako a lahira. To fa ma li, ni kuma ina nawa abun da zan faɗa in samu alherai da wadata na rayuwa? Me zan faɗa ni kuma ya Rasulullah wanda zan ci moriyansa a nan duniya? Sai manzon Allah ya ce masa, to bawan Allah, ka ce Allahumma gfirli warhamni wa afini warzuqni. Allahumma gfirli, Allah ka yafe mini, warhamni, ka min rahama, wa afini, ka bani lafiya da ƙwari a jikina, warzuqni, ya Allah ka bani arziki da kuɗi. Manzon Allah ya koya masa waɗannan kalmomin, ya iya su. Da ya juya yana tafiya, sai manzon Allah ya ce, wannan bawan Allah ya tafi da tarin alherai a hannunsa. Ma'ana wannan addu'ar alherai ne mai tarin yawa a hannun mutum in dai iya kuma yana yi. Za ka samu arziki da wadata, za ka samu yafiyan Ubangiji, za ka samu afuwar Ubangiji, za ka samu lafiya da ƙwari a jikinka. Me kake so sama da wannan, bawan Allah? To ka riƙe wannan addu'ar a cikin waɗannan kwanaki, ka ta maimaitawa: Allahumma gfirli warhamni wa'afini warzuqni. Bari an sake maimaita maka: Allahumma gfirli warhamni wa'afini warzuqni. Wannan addu'ar kaga gajere ne amma ya tara alherai masu tarin yawa. Ka san wani abu, Malam Hassan? Wato Sheikh Nasiruddin Al-Albani da ya dirasin isnadin wannan hadisin, ya tabbata cewa wannan isnadin Ya inganta, hadisi ne ingantacce. Aka ce Albani sun da ya faɗi ya sujjada don godiya wa Allah mai girma da ɗaukaka. Bawan Allah Albani ya san alheran da ke cikin wannan addu'ar. Shin da ya sujjada da ya gane ingancin wannan hadisi. Duk wanda ya riƙe wannan addu'ar yana yi, to ya shirya ya jira alherai na Allah Maɗaukakin Sarki za su zo masa ko ta ina. Don haka kakka yi sakaci da wannan addu'ar. Addu'ar da ya kamata ka dage da shi kenan cikin wannan kwanaki na biyu. Sai kuma addu'a na uku, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan addu'ar ya tattara dukkan alherai, duk wani alherin da kake so na duniya da lahira, wannan addu'ar ya tara. Duk wani abun da zaka iya tunawa mai kyau ne a duniya ko lahira, to wannan addu'ar ya tara. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Haka zuwa cikin Alqur'ani, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Cikin hadisi kuma, Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk wanda kai daidai ne. To bawan Allah, cikin addu'o'in da za ka yi, kada ka manta da waɗannan guda uku a cikin wato waɗannan kwanaki na goman ƙarshen Ramadana. Sai kuma abu na ƙarshe, bayan ka yawaita addu'o'i, bawan Allah, babban dai abin da za ka yi na ibada a cikin kwanaki goman ƙarshe na Ramadana shine sallolin dare. Sallolin dare su ne abin da ma'aiki da kansa yake yi. Aka ce aiqaza ahya lailahu, na'am, wa aiqaza ahlahu. Abin da manzon Allah yake kenan, yakan raye dare da ibada. To duk abin da zaka yi dai, ba abin da ya kai sallan dare. Bawan Allah, a dage dai da sallan dare a cikin kwanaki goman ƙarshe na Ramadana. Kwanaki ne ƙididdigaggu, ɗaya, biyu, uku, huɗu, 10, ya ƙare. Kamar kiftawan ido ne wa'annan kwanaki za su shuɗe.
Musamman da ranaku suke gudu.
Suke gudu, wallahu musta'an. Dama manzon Allah ya faɗa, idan duniya zo ƙarshe, yani taqaraba zaman, ma'ana lokaci zai zama yana gudu. Manzon Allah ce shekara ɗaya zai zama kamar wata ɗaya, wata ɗaya zai zama kamar sati, sati zai zama kamar kwana ɗaya, yini zai zama kamar sa'a. To gashi muna cikin wannan lokacin, gashi nan yaushe Ramadan ya shigo, muna Ramadan zai shigo, zai shigo, gashi yanzu muna Ramadan ɗan dakata mana. Ka gani? Muna fata Ubangiji Allah ya datar da mu, ya karɓi ibadunmu, ya sanya mu cikin bayinsa wanda zai yanta a cikin wa'annan kwanaki masu albarka.
Amin ya Rabbi. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Rabbal alamin.
Bisa sauraron wannan gwalagwalan bayanai da muka yi daga gare ka, gaskiya al'umma za su amfana sosai, kuma muna fatan Ubangiji ya sanya mu cikin bayinsa wanda za a yi musu rahma, a azurta su da aljanna.
Amin ya Allah.
Duka duka masu kallon mu, a wannan gaba muka zo ƙarshen wannan shiri namu mai albarka. Ku jira mu zuwa mako mai zuwa insha Allahu, za mu gayyato muku ɗaya daga cikin manyan malaman da muke da su domin ci gaba da bayani.
Amma fa gabatarwar ka ce malam, ni fa ba malam bane, ƙaramin ɗalibi ne.
Allah ya taimake
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan.